الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halarta a wannan wuri mai albarka inda muke tunatar da junanmu sha'anin addinin musulunci. Jiya muna cikin bayani ne akan mataki na uku wanda za ka bi domin ka kawo gyara tsakaninka da matarka lokacin da aka yi katari matarka ta saba maka, ta maka abin da ya bata maka rai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata matakai guda uku. Mataki na farko shine wa'azi, ka jawo hankalinta, ka mata wa'azi, domin wa'azi yana da amfani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi wa'azi saboda wa'azi yana amfanin mumini. In dai mutum mumini ne aka mai wa'azi, to insha Allah za a ganin wasu abubuwa sun ɗan rage. To shine wannan shine mataki na farko. Idan wa'azi bai yi ba, wa'azin nan za ka jawo hankalinta da ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta bar abin da take ma. Idan ba ta bari ba, wa'azin kenan bai yi amfani ba, to shi kenan sai ka mataki na biyu, shine za ka mata hijira, bi ma'ana ka ƙaurace mata a wurin kwana, kamar yadda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan ƙauracewa ita ma tana da tasiri ga dukkan ɗiya mace. A nan wurin maza Allah sallallahu alaihi wasallam bai gayi rana ko kwana nawa ne za ka ƙaurace mata ba. Kenan ya danganta daga girman laihin da kuma yadda ita matar taka take tasirantuwa da wannan abu. Idan ya zamanto mai tasirantuwa ce sosai da wannan abun, tana iya kwana ɗaya ma ya ishe ta, wata kwana biyu, wata kwana uku, wata ma har ta kai sati guda ko wata guda. Kenan kowace bakin gwalgwadon yadda halinta yake yi. A nan ne malamai suka ce wannan ƙauracewai ba ita ke nuna gaba ba, ba gaba ba ce. Kenan ba gaba ba ce za a yi, domin gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya hana gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halitta ba ga dukkan musulmin da ya imani da Allah da ranar lahira ya ƙaurace ma ɗan uwan shi musulmi, ya yi gaba da shi fiye da kwana uku. Ya ce duk wanda ya wuce kwana uku yana ƙaurace musulmi, ya wuce kwana uku, ya ce ya mutu, to wannan mutumin ɗan wuta ne.
Kenan kaga wannan musulmi gama gari, ballantana matarka. Saboda haka wannan ƙauracewa da aka ce ƙauracewa ce ta abin da ya shahi wurin kwana, ko dai ya zamanto saduwa kan ita karin kanta ka ƙaurace mata, ko kuma ya zamanto shinhiɗan ma ka ƙaurace ma shinhiɗar tata a koma wani wuri, ko ka zamanto misali ka ƙaurace ma ɗakin nata gaba ɗaya, ka baro ɗakin ka koma wani ɗaki idan akwai ɗakuna cikin gida. Wannan duka yana daga cikin ƙauracewa, kuma ƙauracewa ce wadda ta cikin gida ce kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace ma matan shi tsawon kwana 29 sallallahu alaihi wasallam, ya koma masallaci ya zanna ya ta ibada sai da yi kusan kwana 29. Nan ne muka ce kaga kenan wannan shine Hausawanmu suke ambata da cewa yaji, shine ake ce ma yaji. Kaga kenan namiji ne ke yin yaji, ba mace bace ke yin yaji. Na'am. To wannan kenan, wannan shine mataki na biyu wanda Allah subhanahu wataala ya ambata mu. Mataki na uku shine bugu. Bugun nan Allah ne ya umarni da a yi, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan bugun wani iri ne. Na farko dai shi karin kanshi manzo Allah sallam ya nuna cewa duk wanda ke bugun matar shi kuma da daddare ya zo mata, bi ma'ana ka buge ta da rana sannan kuma da daddare ka zo mata, to ya nuna cewa ba ka jin kunya. Manzo Allah yake cewa ba ka jin kunya, yake cewa duk mutumin da ba ya jin kunyar ya bugi iyalin shi irin bugun da za ka ma bawa, sannan kuma da daddare ka zo mata ka ce kana son ka yi mu'amala da ita, ya ce to wannan mutumin ba ya jin kunya. Kaga manzo sallam ya siffanta rashin jin kunya ga mutumin da ke bugun iyalin shi, da mutumin da ke bugun iyalin shi. Kaga kenan ko da musulunci ya yi umarni da a buga, to kuma nan musulunci kuma ya ƙi bugun, ya ƙyamaci bugun, ya nuna bugun bai da wani fa'ida ƙwarai. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta shi ya zamanto shi ne na ƙarshe, shi ne mataki na ƙarshe kwata-kwata. Sannan kuma manzo sallam ya siffanta kalar bugun da ya kamata a yi, sai ya ce kalar bugu ne wanda bai da tasiri, bi ma'ana bugun da ba zai ji mata ciwo ba, ballantana ya hiddo mata jini ko a ce ya ƙalla mata ƙashi, kamar yadda wasu mazaje suke yi, za ka ware damtse ka buge ta da ƙulli. Kaga wannan kuskure ne babba, wannan kuskure ne. Manzo Allah sallam ya siffanta yana daga cikin rishin cikar imani mutumin da zai haka. Manzo Allah yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasunuhum akhlaqan. Musulmi ko muminin da yayi kowane mumini imani shine muminin da yahi sauran mumini halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau. Sai ce khiyarukum khiyarukum li nisa'i, zaɓaɓɓanku zaɓaɓɓanku wajen matan shi. Ya zamanto matarka ta zamanto a bikiyarka, ba wai irin wanda mijin da ya zamanto ana ji ma tsoro ba kamar zaki, ya shigo cikin gida kamar zaki, kowa jinin akai hoshi ya kowa ya kama jiki, kowa hankalin shi ya tashi. Wannan kaga ba khiyarukum ba ne. Abinda ake so ga miji da mata ya zamanto matarka a bikiyarka ce, a bikiyar rayuwarka ce, a bikiyar shawararka ce, a bikiyar mu'amalarka ce, a bikiyar wasarka ce. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da Aisha, yarda Allah ta tabbata gare shi, a jiya mun yi bayani. Haka zalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna cewa Wala tuqabbih, kakka shammace ta. Duk irin rigimar da za ka yi da matarka, kakka shammace ta. Wannan shammata ba ta da kyau. Ba a san mutum ya shammaci iyalin shi ko ya bugi huskarta ya ji mata ciwo ga huska, domin huska ita ce hasken ɗiya mace. Kana ɓata mata huska, to ka ɓata mata rayuwa gaba ɗaya. Idan ka bar mata wani tambo ga huskarta, to hakikanin gaskiya ka zalunce ta sosai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana haka. Dan haka ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was-samaa'a bina'an, sai ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya tsara ku, ya kyautata tsarin ku, tsarin jikinku, bi ma'ana ku mata kenan. To wannan kaga musulunci ya yi umarni da bugu, amma kuma shi musuluncin kuma ya kyamaci bugun, sai ya nuna cewa bugun nan sai in ta kai ta kawo ne sannan za ka buga, kuma ya zamanto bugu ne ba bugu ba ne wanda zai shi ma ya mace ciwo ko wanda zai bar mata tambo ko wani abu makamancin haka. Yanzu idan muka lura da kyau, da wannan ɓangaren ne na bugu Turawa suka shigo musulmi, suka nuna cewa an zalunci ɗiya mace, har ma in ta kai mijinta ya buge ta, to wannan mijin ina ga sai ya yi kasu, sai ya yi kasu, kuma sai ya sha azaba a cikin rayuwar shi. In ba ya hankali ba ma, ya zamanto wannan sanadiyya ce ta lalata mai rayuwa gaba ɗaya, musamman halin da muke ciki yanzu, musamman halin da muke ciki yanzu na shigowar ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke ɗaure ma ƙarya gindi, masu zuwa su ɗaure mata gindi sosai domin su yi abin da suke so. Abin da ya sa waɗannan ƙungiyoyin suke shigowa, kuma in suka shigo ba ruwansu da kowa sai ɓangare guda biyu, ɓangaren mata da ɓangaren yara. Duk ƙungiyar da za ka gani ta Turawa ta shigo, za ta cewa ta zo ne ta hiddo ma mata inci, sannan kuma ta zo ne don ta hiddo ma yara inci. Sabida sanin Turawa ne cewa mata su ne rayuwar duniya. Idan mata suka lalace, to gaba ɗaya rayuwa ta lalace. Idan kuma mata suka gyaru, to wallahi tallahi rayuwa ta gyaru. Idan mata suka gyaru, saboda matan nan kusan su ne kishi uku cikin huɗu na rayuwa. Kishi uku cikin huɗu, su mata su suka kwashi kishi uku cikin kishi huɗu. Kenan kishi ɗaya ne namiji zai ɗauka, amma kishi uku gaba ɗaya duk mata ne. Don haka sun yi maza yawa. Idan suka lalace, to al'umma ce ta gaba ɗaya ta lalace. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan mata suka lalace, saboda su ne ke tarbiyya, su ne ke tarbiyyantar da yara. Duk yaron da ya taso yana tasowa ne gindin uwarshi, gindin mahaifiyar shi, abin da take so shi zaye. In ya zamanto wannan uwa, uwa ce wadda ba ta da kimtsi, bakinta sake yake da zagi da alfasha da sauransu, to za ga wannan yaron shi ma ya tashi da wannan abin tun yana ɗan ƙarami. In ya zamanto uwa ce wadda take yawan ma 'ya'yanta addu'a, take yawan karatun Ƙur'ani, take sauran abubuwa, za ga su ma wannan yaron sun tashi da wannan abu. To haka nan ne kinan yara suna tasowa a gindin uwayensu ne mata. Kenan su uwan nan matan in ya zamanto lahiyayyi ne, salihai ne, mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne, to yaran kusan 80 cikin 100 ana kyautata musu don su zama mutanen kirki. Kenan kasancewa uwaye mata sun lalace, to shine zai sa yara su lalace. Don haka Turawa da suka zo sai suka kama ɓangare biyu, ɓangaren mata da ɓangaren yara. Shi kuma ɓangaren yara, yara su ne manyan gobe, kamar yadda ake ta gai. Kuma haka nan ne, yara su ne manyan gobe, su ne ake zaton gobe su taso su riƙe ƙasai, ko su riƙe garin, ko su riƙe gidan, ko su riƙe unguwai, ko su riƙe dukkan al'amura na rayuwa. Idan ya zamanto waɗannan yaran ba a nuna musu daidai ba, in ya zamanto waɗannan yaran ba a nuna musu daidai ba, An ɗaure masu gindi su yadda suke so, su zagi wanda suke so, su bugi wanda suke so, su yi rashin mutunci ga wanda suke so. To sai ki ga abu ya lalace. Wanda mun riga mun sani a rayuwar da misali shekara 30, duk macen da ta yi rayuwa baya shekara 30 ta san cewa a cikin unguwa idan yaro ya yi shegantaka, tsohin unguwa suna isa ba shi kashi kuma ta zanna, babu wanda zai zo yi magana. Amma yanzu ka isa ka bugi yaro cikin unguwa, uwar shi za ta hitowa ta ɗaurin gindi ta zo ta zagin ka. Uwar shi za ta hitowa, baka isa ba yaro ka buge shi a cikin unguwa saboda yayi ba daidai ba, ba dan komai ba saboda an ɗaure ma kowa gindi yayi abin da yake so. Wannan duka gurɓacewa ce ta rayuwa. Amma da mutanen da ɗan makwabcinka za ka ɗauka ka kai shi makaranta ba tare da ma sanin makwabcin naka ba, ɗan makwabcin naka za ka ɗauka yadda kama ɗanka haka za ka mai, kuma shi ya yarda ya amince, babu komi cikin zuciyar shi, ya riga ya yarda. Don haka rayuwar da ta yi kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka fiye da ta yanzu. Ta yanzu ana ganin kamar an waye, amma wayewar banza ce, kamar ci gaban mai shiga rijiya, mai gina rijiya ne. Kamar mai gina rijiya ne yake ta yin ƙasa, yana ta gina rijiya yana ƙasa, yana ganin kamar yana ci gaba, shi kuma ƙasa ne yake ƙare. To kamar mu ne yanzu muna ganin mun ci gaba, rayuwa an ci gaba, an waye. To wannan wayewa ce ta banza. Rayuwar kakanninmu da suka wuce baya wallahi ta yi wannan rayuwar tamu ta yanzu albarka, saboda tasu akwai girmama na gaba, akwai darata na gaba. In tsoho akwai tsoho guda cikin unguwa, to ya isa ya umarni duka cikin unguwa kowa ya yi ya bi wannan umarni, babu mutumin da zai zo wa ya saba mu wannan magana tashi. Amma yanzu yaro ɗan ƙarami za ka bugawa, zai ɗaga baki ya kamtsa ma zagi, kayi jika da shi, kai shi kayi jika da shi, ka haihe shi ko ka haihe uwar shi, amma kuma zai ɗaga baki ya tafka ma zagi, kuma ba abin da ka iya sai dai ka yi haƙuri. In ma baka yi hankali ba ma uwar shi ta hito ko uban shi ya hito, za a je a kai ka a kulle, a baka wahalu kuma shikenan. To wannan shine abin da waga rayuwar tamu ta shiga cikin ƙalubale. Don haka Turawa abin da suke yi na cewa mace an ɗaure mata ai an hana ta ‘yancin kanta, wannan ba gaskiya ba ne. Nan dai bugu, Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya yi umarni da bugu, ya ce fadribuhunna. Sannan kuma musulunci karin kanshi kuma sai ya kyamaci bugu. So da yawa musulunci zai umarni da kaza kuma ya kyamaci wannan abu, ba wai dan yana son shi ba, a'a, dan sabida ladabtarwa ne, dan sabida aza mutum daidai. Kamar musulunci ne ya yarda a yi bauta, a yi bauta, a zamanto wannan bawa ne, amma ko musulunci ya kyamaci bautai, sai hiddo mata hanyoyi wanda mutum zai iyantar da kanshi ya zama ɗa, ba don komai ba sabida musulunci bai yarda ba musulmi ya ƙasƙantar da kanshi ko ya zamanto ana ƙasƙantar da ɗan uwa musulmi. To wannan haka musulunci yake. Sannan su Turawan nan da suke ta wannan maganganun, idan muka je ƙasashensu za mu ganin yadda mace ba ta da daraja, ba ta da kima. Idan mun je ƙasashensu za mu ganin yadda ita kanta macen, kare wanga in ka bugi kare saman hanya, akwai ƙungiya da take hiddo ma dabbobi incin kansu, za a iya je a kulle ka. Amma yanzu haka akwai ƙididdiga da take nuna cewa a Amurka ga hanya za ka ganin mutum ya mare matar shi ko ya buge ta ko ya buge mace, kuma babu wanda zai mai magana. Amma in ka buge kare ga hanya sai wani ya ma magana, kare in ka buge shi sai wani ya ma magana. Kuma su ne suke hitowa yanzu suke mun wannan magana. Haka zalika a Faransa, maganar da ake yanzu kusan ana ganin cewa matan da ake bugu a cikin gidajensu, misali matan aure kansu, a bar maganar mace wadda take zaman kanta, matan aure waɗanda ake bugu kuma bugu mai tsanani, Kowace shekara da suke cewa sun kai kusan macen da ta kai kusan mace miliyan 6 misali a duk shekara, tun su suna ƙididdiga. In an buge ta za ta je ta je ƙara misali, tana yawa ƙaran ma ba za a saurare ta ba da sauransu. To wannan da ke nuna mamu cewa ashe su da suke waɗannan maganganun manganu ne na banza kawai, suna son shahon musulunci kashin kashi. Amma shi musulunci, duk abin da duk umarnin da musulunci ya bi ya yi, idan muka tsaya muka lura da kyau, to za mu ganin wannan abin wallahi shine daidai. Yanzu musulunci da ya ce wanda ya yi zina a jehe shi, idan ka taɓa aure zai ce a jehe ka. Shi wannan yaya ne za a yanta? Shi ne a yi gina a sa ka ciki a daddale, sai a hiddo kanka shi kaɗai, a samu mutane na gari su zo kowa da dutsen shi ya yi ta jiwarka kanka har sai ka mutu. Wannan kaga azaba ce wadda babu tausayi a cikinta. Dama kuma Allah subhanahu wataala cewa yi wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce kar ku yarda tausayin shi ya kama ku wannan mutuna har in kun zamanto kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, kar ku yarda tausayin shi ya kama ku. Amma a tarihin musulunci wa aka taɓa samu aka kama shi yana zina? Musulunci da ya hukun ya kawo umarni cewa ga abin da za a mu mazinacin, kuma sai ya kawo wasu ƙa'idodi wanda babu yadda za a yi kai ka yarda a kama ka ɗin. Musulunci sai ya ce dole sai mutum huɗu, kowane daga cikin guda hudun nan sun tabbatar da sun tar da wannan mutumin yana zina da wannan matai. Kenan kowa ya gani daidai abin da ake ce ma zina. Idan uku suka ce sun gani, sai ɗaya ya ce a'a, na shigo cikin ɗaki sai na tarra suna sa kayansu, to bai gani ba kenan, bai gani ba. Yanzu dukkan waɗannan ukun sai an masu bulala 80, ba a yarda da maganarsu ba, magana wanga na ƙarshe shi za a ɗauka. Kaga musulunci can shi ya ce a jehe shi, kuma nan wurin sai musulunci ya kawo ƙa'idodi wanda kahin ka yarda kai mai zinai har a tarda ka, tun da duk yadda za ka kai da ke zina, kaga ba matarka bace, ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da kwanciyar hankalin da za ka sakankancewa har ka yi abin da kake so. Saboda haka kenan hankalinka tashe ki, duk lokacin da wani zai shigo ya ganka, to dole ka bar wannan abin da kake ka tashi, dole ka bar wannan abin da kake ka tashi. Ballantana a ce har a samu mutum ɗaya, har mutum biyu, har mutum uku, har mutum huɗu, duk kana nan kana yi. Don haka tarihin musulunci gaba ɗaya ba a taɓa samun mutumin da aka kama ba yana zina, tun da Allah ya kawo musulunci har ila yanzu. Amma sun zo su turawan suna zargin musulunci da wannan hukuncin da ya yi ɗanyen hukunci ne, wa aka taɓa mamashi? Wannan da aka masu bai wuce mutum ɗaya ko mutum biyu, kuma waɗannan mutanen su ne suka kawo kansu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, mace ce ba ta da miji, sai a ganta da ciki, ina ta samo shi? Ai ciki ba yin kashi kenan, dole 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 yanzu zamanto wannan cikin akwai wanda ya shi. Da haka ita wannan macen lokacin da ta yi zinai, ita ta zo ta kawo kanta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya nuna cewa ta yi har ki haihu. Kadiba kaga tun lokacin da aka yi zinai ba ta san ma ta samu cikin ba a lokacin, amma manzo Allah ya ce ta yi har ta haihu, sai da ta je ta yi tsawon wata 9 ta haihu, sannan ta zo da wannan ɗan, kuma ta zo ta ce manzo Allah na haihu, a tsarkake ni. Manzo Allah ya ce ta ki shayar da shi, kuma ta koma ta shayar da shi, sai da ta yaye wannan ɗan ya fara cin abinci, alal aƙalla ka ba shi shekara 1 da wata 7 ko da wata 8. Sannan ta dawo, saboda ita dai tana buƙatar a mata hukunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya aikata wannan abin a mashi, ba dan komi ba saboda in ta je lahira ta samu sauƙi wajen Allah subhanahu wata'ala. Ita abin da take so kenan. Manzo Allah sallam ya tsaida mata wannan hukunci, aka shehe ta wannan macen ta mutu.
Kaga wannan ita ta kawo kanta. Kuma waɗannan abin da manzo Allah ya ta mata cewa tai sai kin haihu, tai sai kin shayar da wannan ɗan, kamar duk yana son dai a manta da zancen. Manzo Allah duk yana son a manta da zancen, ta je ta yi ta istighfari, ta tuba, har Allah ya sa ma koda ta mutu shikenan sai Allah ya yi mata. Amma ta zo bata mutum ba, har ta nemi dai ita dai a mata hankalinta ya hukunta, aka mata wannan hukunci. Kaga wannan duka yana nuna muku cewa musulunci yana iya yi umarni da wani abu, amma wai ba dan yana son abun ba. Kinan nan musulunci da ya yi umarni a bugi mace idan ta yi abin da ya kamata a buge ta din, ba kuma dan musulunci yana son bugun macen ba dan haka nan ya ce a buge ta. A'a, manzo Allah sallam kamar yadda muka gabatar da hadisai ya nuna cewa ma rishin jin kunya ne ga mutumin da zai bugi iyalin shi. Rashin jin kunya ne. Ba a taɓa samun manzo Allah sallam ba, duk waɗannan matan da yake tare da su, ba a taɓa samun ya ɗaga hannu ya bugi mace ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan, amma ya yi umarni, ya yi umarni, kuma shi da kanshi yake cewa idan miji ya bugi matar shi, to kan wanda ya tambaye shi dan me ya buge ta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, ko dan me ya bugi matar shi. Wannan ana magana ne akan asalin mata wadda soyayya ce ta saka aure ta, kuma duk matar da aka aura ai soyayya ce ta saka aure ta. Duk matar da aka aura soyayya ce ta saka aure ta. Dan haka soyayya da tausayi su ne ke zaman aure. Ya zamanto kina son shi yana son ki, kuma kina tausaya mashi kuma yana tausaya maki. Wannan shine zaman aure, shine kuma Ubangiji subhanahu wataala yake cewa litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To nan mun yi bayani akan abin da ya shahi sabawa idan mace ce ta saba. To shi namiji ba ya saba mata? Ai shi namiji ya saba shi ma. Tunda ai ba yiwa a ce kullum ita kadai ke laifi, shi namijin ba ya laifi, shi ma wata rana yana laifi. To in yayi laifi ya za a yi? To ku tsaya ku ji abin da Allah subhanahu wataala ya yi a nan, wanda inda ba Allah ba ne ya yi magana, da wani sai ya ce ba ya adalci ba. Inda ba Allah subhanahu wataala ne ya yi magana ba. Saboda dan Allah ya nuna maki haƙƙin namiji a kanki babba ne, haƙƙin shi a kanki babba ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, Allah ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Allah madaukakin sarki a nan yana son ya nuna ma ma'aurata guda biyu idan saɓani ya shiga, kamar ke yanzu kina zanne da mijinki, kuna zaman lahiya, amma kawai sai kika ga wasu canje-canje na ma'amalar shi, yana ɗan sha da baya, ko yana ɗan ƙaurace maki wajen kwana, ko kuma yana wasu ‘yan dai abubuwa, wasu alamu, wasu ‘yan take-take. Ku kaga nan wurin Allah subhanahu wataala sai ya ce ma a lura da kyau, sai ki tsaya ki nazari ki ga menene dalili. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa in imra'atun khafat min ba'liha, idan mace ta ji tsoron sabawan mijinta ko kuma canzawan mijinta a kanta, khafat min ba'liha nushuzan, kenan canzawan mijinta a kanta, sai Allah subhanahu wataala ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Nan wurin wa shi bai hito kare kare ba ya ce ba ya santa, ba ta ba ya santa ba, kuma bai hito kare kare ba misali ya sake ta. A alamu ne kika gani, saboda kin riga kin san zaman da kike da shi can baya, amma yanzu sai kika ga wasu alamu Ko wasu take-take na wasu abubuwa. So da yawa idan namiji yana son ya ƙaro aure ko ya yi aure ko wani abu makamancin haka, ya samu wata sabuwa, to za ga wannan ta cikin gidan ita ana ɗan mata wani take-take. Za ga wannan ta cikin gidan ana ɗan mata wani take-take, ita da kanta za ta ganewa, ko ba haka ba ne? Yawwa. To idan kika gano haka, ba tashin hankali zaki ba, ba tashin hankali zaki ba, ka abin ya lalace. Ubangiji subhanahu wataala bai san abin ya lalace. Duk daga nan ne ake samun matsala, aure yana mutuwa. Allah ya san shi namiji yadda yake, dan haka ya ce tana yiwuwa ki ga wasu alamu nashi, kuma duk mafi yawanci waɗannan alamun wata ce ya gano ko so yake ya kawo wata. Ke yanzu ke ta cikin gidan cikin sai a fara maki wasu 'yan kwane-kwane da sauransu. To idan haka ta kasance, me ya kamata ki? A nan malamai suka ce mu diba dalilin sabkar wannan aya mu gani. Dalilin sabkarta shine Sauda bintu Zam'a ita ce farkon matar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura bayan mutuwar Khadija. Kuma ita ma zawara ya aure ta, babban mace ce ya aure ta da girmanta. Kuma ita ma bayan ya aure ta, ta sami kusan shekara 3 ko hiyama da 3, sannan manzo Allah sallallahu ya ƙara aure. To ita Sauda bayan manzo Allah sallallahu ya ƙara aure, sai ta ji tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Ta ji tsoron wannan saki. Shi manzo Allah bai ce zai sake ta ba, bai ce zai sake ta ba, amma dai ita ce take ganin kamar alamu, kamar tana ganin kamar alamu, saboda ta tsuha, kamar yanzu manzo Allah sallam bai da buƙatar ta sosai, bai da buƙatar ta. Don haka gudun kar ya sake ta din, tunda dama ai shi Allah subhanahu wataala cewa wa in imra'atun khafat, idan wannan macen ta ji tsoron, kina kin ga tsoro ne kika ji, kin ga wasu alamu sai kika ji tsoro, tsoron kar wani abu ya faru. Ita wannan mata manzo Allah sallam, ita ma sai ta ji tsoron kar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Yanzu sai ta ce manzo Allah sallam ita haƙƙinta na kwana ta ba amarya gaba ɗaya. Kina zanna lahiya ko ba haka ba? Ai dai amarya ce ke sa take-taken ko? To sai ta ce mai haƙƙinta na kwana gaba ɗaya ta ɗauka ta ba amarya, ita shi kenan kawai, ba sai an zo wajenta ba, ba sai an zo wajenta ba. Wannan akwai hikimomi masu yawa cikin nan, za mu zo mu yi bayanin su insha Allah ta'ala. Wannan dalilin sabka ne na farko. Akwai dalilin sabka na biyu, wanda wani mutum da ake ce ma Rafi' ibn Khadij ya ce ya kyamaci matashi, sai nihin ya sake ta. Faƙalat, sai wannan mata ta ce mai, la tutalliqni, kakka sake ni. Ta ce kakka sake ni. Ta ce mai, na yarda ka je ka yi abin da kake so, bi ma'ana ka je in ma in rabo za ka yi, misali rabon kwana, ka raba yadda ka ga dama. Wannan dalilin sabka na biyu kenan. Dalilin sabka na uku, an ruwaito daga Aisha qalat, ta ce wannan aya ta sabka ne akan wata mata, takunu inda rajul, matai ta wani namiji ne, ta wani mutum ne, misali matar shi ce, wa yuridu ar-rajul an yastabdila biha ghayraha, amma shi mijin yana son yayi wani aure, yana son yayi wani aure. Fataqulu lahu, Sai wannan matar ta ce mashi, amsikni, ka riƙe ni, ni ka riƙe ni, kakka sake ni, wa tazawwaj bi ghairi, kuma ka je ka auro duk wanda kake so. Anta fi hillin minan nafaqati wal qasma, kana da zabi ko kana da inci, kana da inci ka yadda kake so wajen ciyarwa ko kuma wajen rabon kwana. To, waɗannan hadisai guda uku da muka zana, abin da suke nuna mun, lokacin da kika ga mijinki yana wannan take-taken na alamar cewa ƙari yake so, malamai sai suka ce, yi ƙoƙari ki sabka daga cikin wasu haƙoƙinki wanda haƙoƙinki ne, ki sabka ki ƙyale shi, tunda dama abin da yake so kenan. To sabka daga cikin haƙoƙin naki, i kamar yadda Sauda ta yi mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kwananta ma ta ba ita waccan amare, a ji a yi ta yi haka waccan ta ce. Manzan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laihi ga waɗannan ma'aurata guda biyu a lokacin da kika ga take-taken shi ya ɗan yawa, shikenan sai ki zannar da shi, ku zanna tsakaninki da shi ku sulhunta, bi ma'ana ki nuna mai cewa kin gano abin da yake so, sannan kuma ke ba laihi ba ne a wurinki ya yi abin da yake so, ba laihi ba ne. Kai haƙƙinki ma wanda ya kamata ya baki na rabon kwana kin yahi a ba amarya, ki ce haka nan. Na san matanmu ba su iya, matanmu ba su iya. Za a ganin dalilin 'ya'yanki, kuma in kika yi haka, wallahi tallahi sai ya gano kuskuren shi ya dawo. Tunda amarya ai ba kullun za ta zama amarya ba, ai ba kullun za ta zama amarya ba, ko ba haka ba ne? Dole ne ita ma ta ce ta bi hanyar da kika bi. Junaha alaihima, babu laihi gare ku ku ma'aurata guda biyu, an yusliha bainahuma sulha, ku yi sulhu tsakaninku, bi ma'ana ku haɗu akan wasu al'amurra. Tunda kin ga abin da yake so, kin gane abin da yake so, shikenan sai ki ce huta roro, huta roro, ai ba matsala, ai da ka gaya mana ma sai in taimaka maka. Duk ma ki mai da abin kawai adi, ki mai da abin mai sauƙi ne. Wallahi da mata haka ne suke yi, da an samu sauƙi. To ba su iya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, sai ce wa sulhu khair. Shi dai wannan sulhun shine ya zama alkhairi. Ya yi da ki tada ƙayar baya, ki tada bala'i, ki ce auren ba ai, ai sai kin ga macen da za ta shigowa nan gidan, ai sai kin ga, alhali ba haka nan ba ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya halatta mashi ya auro. Kenan ya halatta mashi ya auro ne kamar yadda muka yi bayani, idan zai iya yin adalci. Yanzu tunda kika gano cewa ga yadda yake so, sai ki sakan mai, ke ki sabka daga cikin haƙƙinki. Dama in kin ji ana magana sulhu, to sai ɗaya daga cikin masu haƙƙoƙin ɗaya ya sabka daga cikin haƙƙin shi. Ƙa'ida ne sai ɗaya ya yi haƙuri ya sabka daga cikin haƙƙin shi wanda ya cancanci a bashi. Kai malamai cewa suka yi sulhun nan babu laifi, ba don kun yi ba, saboda zaman auren ake so, ba a san rabuwa. Rabuwar ita ba ta da kyau. Wannan sulhun shi ya yi zama alkhairi, ko da za ki iya sabka daga haƙƙinki, ko da za ki ganin misali an cutata maki, to ki haƙuri, tunda Ubangiji subhanahu wataala cewa wa sulhu khair, shi sulhun nan shine alkhairi. Sai ya ce wa uhdiratil anfusush shuh, uhdiratil anfusush shuh. Nan wurin me yasa Allah ya kawo wannan magana ya ce uhdiratil anfusush shuh?
Abin da ya sa, saboda Allah ya san cewa kowace rai tana kwaɗayin haƙƙinta, kuma babu ran da take so ta sabka daga haƙƙinta. Kowace rai Allah ya sa mata son samu. Don haka Ubangiji Subhanahu Wataala sai ya nuna wannan son samu ɗin, ko da da shi, to ki yi haƙuri ki bar shi, tunda ba a cika samun mata ba su yi haƙuri su sabka, ko kuma shi kanshi namijin ya yi haƙuri ya sabka daga haƙƙin nashi, ba a cika samu ba. Amma kaɗan daga cikin yadda muka zano waɗannan matan, kamar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita an samu ta sabka daga haƙƙinta. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shine Allah madaukakin sarki sai ya ce wa uhdiratil anfusush shuh. Kinan ana nihin koda ma dai duk yadda rai take tsananin buƙata a bata haƙƙinta, to Ubangiji dai subhanahu wataala a nan ya yi umarni da ɗayanku ya yi haƙuri ya sabka daga haƙƙin shi, ba don komi ba, saboda zaman auren ya ɗore, saboda zaman aure ya ɗore. Don haka sai Allah ya ce wa in tuhsinu, idan kuka kyautata, ɗayan ku ya kyautata, ya yi haƙuri ya sabka daga haƙoƙin shi, wa tattaku, kuma ya ji tsoron Allah, ya yi wannan abin dan Allah, to fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lalle ka sani cewa Allah madaukakin sarki yana sane da abin da mutum yake yi, in ayyuka ne ko in maganganu ne, to Ubangiji subhanahu wataala yana sane, kuma Allah ba zai tozartar da ke ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ubangiji subhanahu wataala ba zai tozartar da ladar da wanda ya kyautata ayyukan shi ba. Kin yi haka ne saboda zaman aure ya dore. Zaman auren nan shine ya cancanta ya dore da baki haƙƙi. Kenan baki haƙƙi wani abu ne mai zaman kanshi, kuma shi zaman auren wani abu ne mai zaman kanshi. To wannan zaman auren maslahar da ke tattare da shi tahi maslahar da za ki cewa misali haƙƙinki ne dole sai an baki. Don haka idan kika haƙuri da wannan haƙƙin, sai ki ga Allah subhanahu wataala ya maki mahita, ko dai shi ya fahimtar da shi ya dawo, ko kuma ya zamanto misali Allah ya maki wani arzikin da bai ma su sauran matan ba. Ubangiji subhanahu wataala zai maki arzikin da bai ma sauran matan ba, ko ta ɓangaren 'ya'yanki, ko ta ɓangaren ki, ko ta ɓangaren wani abu ne na daban. Saboda shi dai Allah ya gayi cewa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ubangiji ya ce in dai kuka kyautata kuma kuka ji tsoron Allah, kyautata wannan da za ku tsoron Allah, ke in ma zai yi auren ma ki ɗauki kuɗi ki ƙara mai yi auren, mai matsala? Ki ma ɗauki kuɗi ki ƙara, ki ce ga gudunmuwa ta nan. To an samu mata masu yin haka nan, da wannan ayat ta sabka suka gano yadda ayat take ni, su suka ɗauki kuɗin suka ba mijin, suka ce tai ga ƙaru. Eh, suka ce tai ga ƙaru. Kaga yanzu ko shaidan ne shi, ko shaidan ne iyakar rashin mutunci, ya san cewa kin yi mutunci nan wurin, ya san cewa kin kyautata, ya san cewa kin kyautata, amma ban da gori, ban da gori kuma. In kika yi gori kin bata ladaki. Don haka Allah ya ce in tuhsinu, sai ya ce wa tattaku. In kuka kyautata kuma kuka ji tsoron Allah cikin kyautatawa, kakki kuma daga baya ki zo kina gora mai, ko kuma kina gora ma amare shi, ko wani abu makamancin haka. Wannan duka Allah subhanahu wataala bai san haka ne. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Mai tambaya ta farko take tambaya sakan ɗan akuya ne ya zo cikin garken su ya zamna. Idan misali dai ba su game shi ba tsawon watanni ma da yawa. To yanzu shi ne suke cewa yaya ne ya kamata su yi da shi?
To sun yi cigiya.
To wannan shi ne.
Shi kayan tsintuwa, in kayan tsintuwa ne cigiya ake, kuma sai an shekara guda ana cigiya. Idan ba a samu ba, to shi kenan sai a bar wannan abun ya ta zama nan wurin, in ba mai lalacewa ba ne. In mai lalacewa ne kuma ya kamata a sarrafa shi, a yi sadaka Da kuɗin nashi, ko da lahira ka je kai mai shi ya tambayi haƙƙi, to dama ga sadakar da aka yi, wannan lada ita ce za a ba mishi. Shikenan, ba za a ɗauko ladarka ba kai wadda kai aikinka a bashi, tunda ba cutar shi kai ba. Ina fatan mun gane. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce ta ji mutane na cewa wai in mutum na aikin asha hakan ga har ya tsufa yana aikata wannan aiki, wai har ya kai shekara 45 ya tsufa, wai ba tuba.
Babu lokacin da Allah ya rihe tuba sai lokaci guda biyu. Kowane daga cikinmu yana da lokacin shi, sannan akwai lokaci na gaba ɗaya. Lokacin na kowa daga cikinmu na wurin, duk lokacin da rai ya zo bakin makoshi, bi ma'ana ka kawo gargara, to ko ka tuba Allah ba ya yi ma. Kamar yadda Fir'auna sai da ya ga mutuwa, ya ga ruwa sun taho ta gaba da baya za su hallakar da shi, a wannan lokacin sai ya ce la ilaha illa anta, sai ga yi cewa la ilaha illa anta. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce al'ana, sai yanzu, bayan can kaya ta mu ta'asa, kaya ta saba mun, an yi an yi da kai ka gyara ka gyara, sai da kaga yanzu gab mutuwar ka ta zo, a lokacin nan zaka cewa la ilaha ce ba zai ba, wannan bai yi ba, Ubangiji subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Sannan lokaci na biyu, kin ga wanga lokacin kowa da nashi. To lokaci na biyu shine ƙarshen zamani, duniya za ta zo ƙarshe, a lokacin da rana za ta ɓullowa daga yamma ta faɗi gabas. Duk lokacin da mutum ya tashi da safe ga rana ta ɓullo ta yamma ta faɗi gabas, to ran nan babu tuba, tuba ta ƙare. Ko mutum ya tuba, Allah subhanahu wataala bai yayi. Banda wannan lokutan, to babu wani lokacin da za ka tuba Allah bai yayi ba. Ko shekarar ka 80, ko shekarar ka 100, ko shekarar ka 100 nawa, ko kana iya tashi ko ba ka iya tashi, idan dai ka tuba Allah sai yayi ma. Kuma duk irin girman zunubinka Ubangiji subhanahu wataala yake yana yayewa. Allah cewa yayi wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba gaba ɗaya ku mu'minai, Ubangiji subhanahu wataala mai karɓar tuba ne. Saboda haka tuba buɗe take yanzu, kowa zai iya tuba duk irin shekarunka, Ubangiji subhanahu wataala zai yahe ma. Allah ya yahe mu. Na'am.
Sai tambaya ta gaba ta ce mijinta ne suna tare, bai ba ta abinci, kuma kamar da ya samu kuɗin kuma sai wulakanci ya biyo baya, ya ta wulakanci ce don ta ga baya ne take mai abubuwa, idan dai kuma sai ya riƙe ya bada. To ita take ganin tana iya a raba auren ko dai haƙuri ya kamata ta yi?
To shi dai duk lokacin da babu ciyarwa to akwai matsala, saboda babban ginshiƙin aure shine ciyarwa, ciyarwa da wurin kwana. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan ginshiƙin aure. Idan ya zamanto babu ɗaya daga cikinsu, to gaskiya aure akwai matsala gare shi, akwai matsala, saboda baya yiwa haka ne. In kuma ta yi haƙuri, to shi kenan sai Allah subhanahu wataala ya bata. Amma abin da ke kawo wannan mafi yawanci, kamar yadda muka yi bayani can baya, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba namiji wannan ƙawwama, tsayuwa da yake akan mace da iko akan mace, muka ce saboda abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, saboda halittan namijin da ta macen ba ɗaya ba ne, Allah subhanahu wataala ya bambanta ɓangaren halitta. Sannan kuma da abin da shi namijin yake badawa na dukiya. Kenan duk lokacin da namiji zai riƙe aljihun shi ya ƙiba matar shi wannan dukiya wadda ita ta cancanci a bata aka ƙi bata, to dole ya san cewa sai wani ɓangare na ikon shi ya faɗi. Wannan ƙa'ida ne. To idan ɓangaren nashi na iko ya faɗi, to kuma sai ga ya kuma yana cewa an rina shi, alhali shi shine ya buɗe ƙofar da za a rina shi. Shi Allah subhanahu wataala cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, Kowa ya ciyar daidai gwalgwadon abin da ke gare shi. In kamzo ne za ku iya ci cikin gida, ku ci shi. In garin rogo za ku ci, ku ci. Ba dole ba ne abincin da wancan ya ci shi ma wancan sai ya ci, kowa ya san da haka. Amma ya zamanto ka yi kankan kam ka ce babu, kullum babu, yau babu, gobe babu, to ya za a yi? Kuma kai ne namiji. Ai magana ka ce babu ma bata taso ba.
Ko ba
Eh, magana ka ce babu bata taso ba. Wannan magana babu ita a cikin gida. Dole ne sai ka je ka nemo, sai dai daidai gwalgwadon ƙarhinka abin da Allah ya sa ka samu, idan aka kawo mata ita kuma ta yi haƙuri. Na'am, wannan shi ne.
Sai tambaya ta gaba. Ta ce kishiyarta ce suka yi faɗa, take mata gori, sai tana ce mata in ta hita yawon fasikanci take yi. To wannan abu ya mata zafi, sai take gaba da ita. To yanzu wannan gabar da take da ita, ya kamata ta bar gaba ko ya ne ya kamata?
To, macen da za ta tuhuma ya uwarta da cewa tana fasikanci, wannan kuskure ne babba, sabida kamar kin tuhume ta da zina. Yanzu muka ƙare bayani cewa in ka tuhumi mutum da zina, to kasancewa ka yi babban abu, wallahi babban abu ne. Wannan abun in baka kawo shaidu ba, to a ƙa'idan musulunci sai an ma bulala 80, kuma ba a ƙara karɓar shaida ka har abada, har duniya ta naɗe, kai sunanka maƙaryaci. Mutanen da suka zargi Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zina, bayan duk wanda ya yaɗa zancen sai da aka rubuta shi, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dukkansu sai da aka masu bulala 80 80, da tsohi da mata da yara, duk wanda ya yi wannan abin sai da, saboda kana son ka zidda mutum daraja da mutunci, kana wulakantar da mutum, kana zidda mai mutunci, wanda mutuncin nan abu ne wanda mai tsada, ana buƙatar kowa ya riƙe mutuncin shi, kuma kakka yarda ka wulakantar da ɗan uwanka musulmi. Amma in ka tuhume shi da zina, to sai ka kawo shaidu. Idan ba haka nan ba, ko alƙali ka je kai, ko justice wagga ta tamu ta turanci ka je ka ga wannan magana, wallahi sai an mai tara, kuma sai an hidda ma haƙƙinka, saboda ya zidda ma mutunci yana sai ɗauka. Kenan wannan kuskure ne babba, wannan kuskure ne babba. Ya kamata shi mijin ya san matakin da zai ɗauka akan wannan, domin bai kamata ba ya zamanto irin wannan maganganun suna hitowa alhali ga zira'a an samu, ga yara, ga sauransu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, maganar gaba, ita kuma gaba haramun ce. Manzo Allah sallam ya nuna cewa bai halitta ba ga mutum musulmi yayi gaba da ɗan uwan shi musulmi fiye da kwana 3. Wannan shine kenan, saboda wancan gudun matsalai ta gaba, wannan bai kamata ki gaba ba, ki hidda gaba daga cikin zuciyarki. Amma dai wanga laihin da ta maki, lalle ya kamata a san yadda za a yi domin a kashe wannan wata tun tana sabuwarta, dan idan ta yi nisa to akwai taɓa mutunci, taɓa mutunci kuma ba abu ne wanda za a yahewa. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba. Ta ce an zo wankan janaba, tana iya in ta yi da sabulu sai ta koma kuma ta yi ɗaurayi haka?
A in dai ta yi wankanta na sabuni, ta yi wankanta na sabuni ta ƙare, shikenan sai ta zo ta sake wannan wankan wanda za ta yi na niyya, na niyyar janaba ko na haila ko na biki misali. Kenan bayan ta yi wankan na sabuni, saboda ganin cewa ko ta yi dauɗa ko wani abu makamancin haka, kenan tana iya ta fara yin wannan wankan, in ta ƙare sai ta biyo baya da shi wancan nan. Amma ba wai lokacin da take da sabunin ba za ta malaye ruwa akan wancan, a kar su game, kar su game. Wannan dai ya zamanto daban yake, kin yi shi kin ƙare, shi kenan. Dama kuma kina cikin makewa, ko sai ki kunna famfo ki ci gaba da wancan, tunda dai abin da dai ake so a zuba mashi cikin ruwa. Na'am, niyya dai ce kawai bambanci.
Sai tambaya ta gaba. Kamar mata ce da mijinta. Misali kenan da ta hita kuma sai ya kawo wata cikin ɗakin ta kuma ya yi lalata da ita. Wannan abu yana iya sa ta mai ta matar ta ce a sake ta, ya halitta?
To, Idan aka tabbatar da cewa miji yana fasikanci, bi ma'ana yana zinace-zinace, hakikanin gaskiya idan mace tana iya neman saki saboda wannan, tana iya neman saki saboda tun mutumin da ya zama to fasiki ne, yana zinace-zinace, kin ga zama da shi akwai haɗari. Haɗari na farko, yana iya ɗauko maki cuta ya zo ya sa maki. Haɗari na biyu kuma, babu yadda za a ‘ya'yanku su tashi da tarbiyya saboda shi ga irin yanayin da yake ciki. To gudun wannan kina iya ki nemi ko dai ya bari ko kuma ya abin nan. In yi za yi, to ya je can ya yi can shi kadai, babu wanda ya sani daga shi sai ubangijin shi, ba laifi ba ne can ya je ya ta yi shi kadai. Amma har ya kawo matar banza a cikin gidan shi, kuma cikin ɗakin matar shi ya yi zina da ita, to wannan ta'addancin ya wuce iyaka, wannan ta'addancin ya wuce iyaka. Saboda haka idan dai kina da tabbas kin kama shi haka ɗin, to sai ki yi ƙoƙari ki san hanyoyin da za ki bi domin a mai nasiha, a faɗakar da shi, a ganar da shi. In ba haka nan ba, to sai a san matakin da za a ɗauka insha Allah.
Sai mai tambaya ta gaba, ta ce mijinta ne suna zaune bai ba ta abinci, kuma misali kamar dai yana da abinci, sai ta ce to tunda bai ci da ta ya sake ta, sai ya ce kuma baya sakin ta sai ta biya shi kuɗin sadaki.
To.
Ya hukunci yake?
To ai akwai hukuma.
Na'am.
Akwai hukuma. Irin waɗannan abubuwan in suka faru, saboda mutane ba zaman kansu suke ba, akwai hukuma, to sai a kai shi wajen hukuma. Na farko dai dole matarka ka ci da ta, kamar yadda muka yi bayani, dole ne, dole ne maganar rishi ga miji babu ita a wurin mata, a wurin mata. Wannan kuma dole ne maza su san da haka. Eh, ko ka je ka nemo, sai dai ka nemo kaɗan ko kuma ka kawo ba daɗi, amma dai dole sai ka kawo. Wannan dole ne. Kinan maganar mutum ya ce bai ba matar shi wannan ba taso, ballantana kamar yadda take cewa shi yana da ma abu. To in yana da abin, kina akwai alamar cewa ba ya santa ko bai san zama da ita ko wani abu ga to za ka kai shi wajen hukuma. Kinan hukuma sai ta shiga tsakani. Na'am.
Sai tambaya ta gaba. Shin ya halitta ɗan Daudu ya ga ɗiya yana so a aura mai ita?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mai san ɗiyanku ya zo, to ka kalli abubuwa guda biyu, mai addini da kuma ɗabi'un shi, halayen shi. Ɗan Dauda yana da halaye na ƙwarai? Ina ga wannan ita ce amsa. Tunda baya da ɗabi'u na ƙwarai, ka ji a yi ta hawan wa ɗaya ɗan Daudu. Ba lahiya. Na'am.
Yaro ne yana soyayya ta hanyar shari'a ba ma ya sanar da uwa. Sai ya ɗauki salula ya bata. Uwayen suna iya amshe salula su aje ko su amsa mai da mai amshi suke yi?
Eh, suna yin amshi sabbin saboda ɗiyarsu ce, suna da inci a kanta. Duk abin da suka gaba su suka sayi shi ba, suna da incin su anshe shi. Kinan su hana ta mu'amala da wannan abu. In ya nema, sai ta ce uwaye da suka anshi, kenan ya zo cikin gida ya kawo kanshi. Wannan na farko kenan. Ko kuma ya zamanto su uwayen sun neme shi, duk lokacin da zai zo a neme shi a shigo da shi domin a tambaye shi, idan da gaske yake ya turo magabata, idan kuma ba da gaske yake to tuka a ƙara ganin shi. Shikenan. Na'am.
Ta gaba take tambaya kamar nafila ta kamun sallah azhar. Tana iya ta yi raka'a huɗu gaba ɗaya sai ta yi mata zama guda ɗaya sallah.
Eh, duk nafila idan dai ba a zanna ba aka raba tsakanin raka'a biyu, to ba laihi dan ka zarci, dan ka ta zarce, duka wannan ba laihi. Manzo da sallam yana haka nan har a cikin sallar duha yana yin haka nan. Saboda haka ba laihi ba ne. Abin da dai ba a so kar ta yi kama da farilla shine ki zanna zaman tahiya kuma baki sallame ba ki tashi.
Kenan ba a zaman tahiya, sai dai a yi zaman tahiya guda ɗaya a cikin waɗannan raka'o'in guda hudun gaba ɗaya. Na'am.
Kuma cikin alhalin cikin balaguro ne, direban ya taho, sai suka ɗaga suka tafi. Da suka tafi ba ta yi wannan sallah ba, sai ta mace sai da ta zo ma sallar ƙiyamun laili an fara raka'o'i, sai ta tuna ba ta yi wannan sallah ba. Ta isha'i, eh, ta isha'i.
Tun jiya? Tun ta jiya ce koko taran nan ce?
A kamar dai ta misali yau.
Taran nan ce.
Eh.
Na'am.
To sai ta tuna ba ta yi ta ba. Ya ne?
Sai ta tsaida wannan sallah da take yi, sai ta gabatar da sallar ta isha'i, saboda dama ana samun haka nan, mutum yana iya manci sallah bai yi ba, ko kuma ya yi kwana akan sallah ya manci. Wani abu yana iya shagaltar da kai ka manci ba ka yi sallah ba. Manzo Allah sallallahu yake cewa man nasiya salatan, man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Kinan wanda yi kwana akan sallah bai yi ta ba, ko kuma ya manta da sallah bai yi ta ba, to duk lokacin da ya tuna sallah to yayi sallah. Kakka jira ka ce a sai na ƙare kaza sannan in yi ta. A'a, falyusalliha idza zakaraha. Manzo Allah ya ce la kaffarata laha illa zalik, ba ta da wata kaffara sai wannan. Wannan ita ce kaffarar ta. Kenan babu wani abin da mutum zai yi, amma da katina to tashi kai, tunda yanzu hamzari ya yanki, babu wani uzuri kuma. Can uzuri na mantuwa ne kuma, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce ta ɗauki azumi har an kai bayan la'asar, sai ta ga jini dai, ita jinin dai ta san na cuta ne ta gani. Ba a yi dai la'asar ba, sai ba ta yi sallar la'asar ba da magariba, kuma sai azumin sai ba ta ci abinci ba. To ya ne azumin ta yake?
To tunda ta ce jini ne na cuta, ta san da cewa na cuta ne, ai magana ta kare.
Na.
Tunda ta riga ta san da cewa jinin na cuta ne, in ta san da jinin na cuta ne, kenan shi kenan azumin ta yana nan, azumin ta yana nan, kuma wannan sallolin bai kamata ta bar su ba, sai ta je ta yi tsarki, ta wanke inda jinin ya zubo, ta je ta yi sallarta. Eh, wannan ba laifi ba, tunda jini ne na cuta, tunda ta riga ta sani. In ta san jini ne na cuta kenan ba matsala, tunda ba kowane jini ba ya zubo ake cewa yana hana sallah. Eh, ba kowane jini ba ne. Jinin haila da jinin biki su ne jinanan da suke hana sallah. Na'am, su ne jinanan suke hana sallah, kuma su ma suna da tsarinsu da kuma kalolinsu da warinsu. Mata sun sani, kenan su sani. Shine nake ba ku bayani cewa in macen da ta riga ta sani ne, kamar misali macen da ta kwana biyu ta san bambancin tsakanin wancan jinin da wancan jinin, idan ta ga saɓanin shi kenan ta san ba shi ba ne. In kuma ya zamanto yarinya ce wadda ita bata saba ganin wannan ba, to kaga ita ma kuma daban ne. Na da haka hukunci yana iya cancanzawa.
Sai mai tambaya ta gaba.
Na'am.
Kamar mata suna da al'ada in ana wani bukukuwa hakan ga. Wagga ta ɗauki ɗan wagga ta ba ɗan wagga nono. Misali har aka kai ke wagga wadda kika ba ɗan wa'in nono, da yake ta tasa wancan ɗa ya gani har ma soyayya ta ƙullu ana sa a aure, ya auren yana yiwuwa ko?
To, duk macen da ta kin san shan nono ba wai dan yaro ya kama ba ya sha shi kenan so guda a ce wannan shine ba shi ake ni ba. Sai yaro ya yi kamu bakwai Kuma wanda in ya kama da kanshi ya sha ya ƙoshi ya saki, sannan ya dawo kuma ya kama, ko cikin wannan lokacin ko wani lokaci na daban. Kinin sai ya yi wannan kamun, in ya saki, ba wai a janye shi ba. Ina fatan mun gane, ba a janye shi. Dan kamu guda, wannan haɗuwa da za a yi ranar biki, kamu ɗaya ko kamu biyu, wannan shi kadai ba ya isa, bai haramtar da wannan, ba a cakin shayar da shi, tunda wannan nonon da zai sha bai mai wani unhwanin komi, unhwanin da za a mai ba wani mai yawa ba ne, da wahala bayan 'yan mintuttuka bai ji wata yunwa ba. Saboda haka wannan bai da tasiri. Amma wanda ake da tasiri shine wanda yaron shi ya kama kuma shi ya saki, ko ce shi ya saki da kanshi, ba cire shi aka yi ba. Ina fatan mun gane. Sai ya ƙoshi kuma sai ya yi haka su bakwai. To wannan ne idan ya haka nan, to wannan shine alama cewa wannan matar ta shayar da shi nono. Kenan in azamanto ta shayar da shi nono, to yanzu ɗiyanta ‘yan uwan shi ne, ɗiyanta ‘yan uwan shi ne. Duk ɗiyan da ta haihuwa, ko dai su zamanto magajiyan shi ne ko kuma ƙannan shi ne minar raba'a. Kenan duk abin da ya haramta gare su ya haramta gare shi, bai auren su, ba su auren shi da sauransu har zuwa ƙarshe. Wannan kuma bayanin duka mun yi shi baya. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce miji ne gare ta har sun haihu huɗu, amma dan abinci yana ba da abinci, amma sutura a bai daidai da takalmi ma wanga bai iya saye, kuma yana da hali. In ta ɗan aza sana'a cikin gida, kuma sai ya zo ya gwalo da sana'a ya hana. Kuma kamar yara in ba su jin magana tana tsawata musu, kuma sai ya hau kuma ya tabbata wulakanci. Shin tana iya cewa ita ta abin ya ishe ta su rabu ko ya?
Duka irin wannan idan ta kama hukuma ake zuwa gare ta, ko a kira manya, saboda abu ne wanda shi dai yana da wasu matsaloli tattare da shi wanda ana buƙata a zanna da shi. Bai yiwa macen da ka aje ka ce ba ka ba ta sutura, kuma kana da halin da za ka sutura, tare da cewa suturar nan ba wai abinci ba ne wanda za a ce kullum sai an yi shi. La'alla sutura, kin san aka ce sutura, mata suna da wani abu da za su ce sutura, misali wannan uniform da ake yi, wannan uniform bai cikin wannan tsarin, wannan uniform bai ciki. Tana yiwa shi ya zamanto shi bai da halin da zai yi, ko kuma bai iya yi, ko kuma a lokacin yana da wani abin da ke gaban shi wanda ya wuce wannan uniform ɗin. A zamanto duk sati sai kin hito da uniform ɗaya ko biyu ko uku kin ce a maki. Kin ga yanzu wannan kin ɗora wani aiki wanda ya hita daga cikin tsari, ya hita daga cikin tsari. Amma sutura ne wanda ya kamata a ce an yi duk bayan 'yan lokuta, mutum ya ɗan sabunta, ya ɗan sayo sabon sutura ya sa. To wannan yana da kyau a ce miji yana kula da wannan ɓangaren matar shi. In bai yi ba, shine wannan za a neman wasu manya ko hukuma ko wani abu su shiga ciki. Amma in ba irin su ba ne, in irin wancan ne na uniform, gaskiya wancan baya cikin tsari. To gaskiya wancan bai cikin tsari. Ya kamata mata su bambanta ka a ce shi ne suke nishi. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce mata ce ta haihu kwana 40, kuma sai aka kai ta Makka. Da aka kai ta Makka, ta dawo ɗiyar ba ta isa yaye ba, aka yaye ta, ba ta kai adadin da ake cewa a yaye ba, aka yaye ta. Shin wannan yayan ya halitta ko ko?
Yaye ba wai ƙa'ida ba ce aka ce dole sai yaro ya kai wannan lokacin. In ka ga dama ya kai shi kenan, in baka ga dama bai kai ba shi kenan. Amma dai ka sani cewa duk yaron da bai sha nonon da ya ise shi ba, to wannan rashin nonon nan yana iya mai tasiri cikin rayuwa. Na farko, wannan yaron zai yi rashin ƙwari, zai zamanto sakare ne, bai da hazaƙa, bai da ƙwaƙwalwa mai kyau, bai ganewa, sai ya zamanto dolo ne cikin yara saboda rashin shan nono isasshe. Nonon uwa yana da tasiri ga ɗa, zai sa yaro ya ƙwari, ya zamanto yana da ƙwarin jiki, kuma sannan zai sa yaro ya yi hazaƙa, zai sa yaro ya hankali, hankalin yaro zai zamanto hankali ne cikakke, saɓanin yaron da bai sha nonon da ya ishe shi ba. Wanda yana da tasiri ko da yaron ya girma, wannan abin yana tasiri, alhali kuma abin ya riga ya wuce, ba zai dawo ba.
Wannan shine kawai, amma ba wai cewa aka yi ba in ba a shayar da shi ba. In aka samu larurar da ta hana a shayar da shi, a kin ga shikenan. Tunda akwai yaran da za a samu uwayensu ba su da nono, an haihe su ba su da nono, haka nan za a yi ta wahala da yaran, ana ba su madara, ana ba su menene har yaran su girma. To shi wannan ya za a yi da shi? Shi haka Allah ya kaddara mi, shi haka Allah ya kaddara mi, ba matsala. Amma wanda Allah ya sa uwar shi tana da nonon da za ta bashi, to dole ne ya kamata ta bashi, ba dan komai saboda ɗanta ya zama mutum kamalalle cikin mutane. Na'am. Amma duk wanda bai haka nan to bai samu yadda ake so. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce kamar bara ta ana cikin azumi sai ta yi rashin lahiya, ta sha wasu azumuka, to har wanga azumi ya zo ba ta ranka shi ba. Shin bayan an gama wanga azumin misali ranka za ta yi ko ciyarwa za ta yi?
Ai sai mun san dalilin da yasa bata ranka ba, me yasa? Can dai dalilin da yasa ta sha shine rashin lahiya.
Ba ta lahiya.
Yanzu rashin lahiyar nan ta warke, ko ba haka ba? Rashin lahiya ta warke, kenan uzuri ya gushi.
Abinda ta ce ta ji sauƙi kenan da kawai sakaci ne na ba a ranka.
Shine nake yanzu rashin lahiya ne ta gushi, kenan yanzu hakikanin gaskiya akwai sakaci ciki. Shi kuma in ya zama to sakaci ya shiga ciki, to bayan ma kin ranka sai kin ciyar, ya zama kafara. Yanzu abu biyu ya same ki, ba magana wai ki ciyar ba ne shi kadai. A yanzu abu biyu ne ke kanki, ga rankon azumin, ga kuma kafara ta sakaci. Ina fatan mun gane. Yawwa, wannan shine in ba sakaci ba ne, rishin lahiya ce wadda ita ma sabuwa ce ta zo, ko kuma waccan ce dama bata warke ba, to wannan sai a ce to tunda ke ba ke azumi, tunda rashin lahiya ki ba mai warkewa ba ce. Shi Ubangiji subhanahu wataala ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, waɗanda ba su iya azumi saboda rashin lahiya, rashin lahiyar da ba a tsammanin ta warke, ba a tsammanin ta warke, an san cewa rashin lahiya ce kawai sai ajali. To yanzu wannan ita ce sai mutum ya ciyar da miskini, ya ciyar da miskini saboda rashin lahiya ce ba ta warkewa. Kamar tsuha, kin ga ba mai warkewa ba ne, babu yadda za a yi tsoho ya dawo yaro, ko kuma ya samu Allah ya jarrabu mutum da rashin lahiya wadda ba mai warkewa ba ce. Kamar an san mutane da yawa suna da irin wannan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai gobe ran Laraba mai zuwa, banda gobe za mu rihe wannan karatun insha Allah. Kenan sai a halarta da wuri domin mu yi addu'o'i. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Marasa lahiya daga cikin mu Allah ka ba su lahiya, masu lahiya kuma Allah ƙara musu lahiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ci kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka sa su aljanna. Mu da muka yi saura, Ubangiji subhanahu wataala ka cika mu da imani. Ya Allah, muna da bukatu na alkhairi, dukkan mu bayan ka ne, ka san bukatun mu, Allah ka biya mu bukatun mu na alkhairi. Allah ka rahama mana asiri duniya da lahira. Talauci da yawan mutane ka tutu, Allah ka yayi. Tashin hankali da yake yawa can da can, Ubangiji Allah ka tsare. Allah subhanahu wataala ka tsare mu ya rabbul alamin. Allah ka shirya mu zuri'an mu, ka shirya mu ƴaƴan mu, ka taimaki ƴaƴan mu ya rabbul alamin, ka ba su hazaka ta karatu, ka ba su ilimi mai albarka. Yara masu neman burebe da baka, Allah ka ba su ya rabbul alamin. Allah ka taimake mu ya rabbul alamin. Ya Allah ka rawa mana asiri duniya da lahira. Wannan azumi da muke yi, Ubangiji Allah ka ba mu ladashi. Allah ka raba mu da wahalar banza ya rabbul alamin. Allah ka raba mu da wahalar banza ya rabbul alamin. Allah ka sa mun dace a cikin wannan azumi da muke yi, wannan dare na Lailatul Qadr, Ubangiji Allah ya sa mu dace da shi ya rabbul alamin. Allah ka biya mu bukatun da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.